Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan bidiyo tamu. To, farko dai, kamar yadda kuke gani, yau dai zan muku bayani akan yadda zaka karu da wasu wani abu a cikin wayarka, ko kuma in ce yadda zaka samu data a kullum ba tare da ka sha wata wahala, kyauta ba a sawwake, ba tare da ka yi sakati ko ka je amma wani transfer ko kuma wani ka sha wata wahala ba. To, kamar yadda kuke gani, idan dai yau ne farkon shigowar ka cikin wannan channel din dai, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabon bidiyo samu idan mun daura. To, farko dai, idan ka bi mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zaka ji yadda zaka yi abin nan a sauƙin zaka dinga samun wannan data kyauta din. To, farko dai, mutane wasu sun san da wannan application din dai, amma ba san an yi updating din wannan app din ba wanda zaka dinga samun data kyauta a ciki. To, wannan application din shine wanda ake kira, kamar da kuke gani, ita ce wanda ake kira da Stark VPN. Stark VPN ita ce wadda aka kirkire ta domin samun, idan baka da data, domin ka dinga samu kana amfani da shi har za ka dinga amfani da data, kuma ko ina social media za ka iya shiga da wannan data a kullum. To, farko dai, idan ka shiga cikin wannan, idan baka da wannan application din, ka samu ka shiga cikin Play Store naka. Idan ka shiga cikin Play Store naka, zaka iya downloading nashi da Stark VPN. To, kamar yadda kuke gani, sai shiga wannan app din, ni already na riga na yi downloading nashi. To, idan dai baka san wannan app din ba, za mu iya ajiye muku link nashi a description din cikin wannan bidiyo domin ku samu ku yi login, ku samu ku yi amfani da wannan application din. To, farko dai, kamar yadda kuke gani, sai an shiga wannan app din da kuke gani kamar haka. Wannan ita ce Stark VPN yadda nake nuna muku kamar haka. To, farko dai, idan ka shiga cikin wannan Stark VPN din, za ka kalli an rubuta a saman nan auto saver. Auto saver ita ce wannan auto saver, ba sai ka yi wani ka da ka wani sai ta ba, sai ta kuma ba shi da wata wahala da za ka yi ka ɓata lokacin ka wani sosai akan ta. To, farko dai, a kasan shi za ku kalla none or direct. None or direct nan, farko dai zaka shiga none or direct, ko misali first da zaka danna wannan abubuwa zane-zane kamar guda uku nan da kuke gani a saman nan. To, idan ka shiga cikin wannan zane-zane guda uku nan, a ta kasa za ku kalla an yi wannan abu, an rubuta update tweaks, update tweaks. To, wannan kamar yadda kuke gani, wannan update tweaks da sun yi upgrade nashi da yadda da yake, sai ka shiga export, za su tura ma wani abu kamar wani data wanda zaka shiga tukun zaka yi amfani da wannan application din. To, yanzu sun canza. Farko dai zaka shiga wannan Instagram din, zai checking to update, please wait. Kun ga yanzu yana cewa checking wannan. Kun ga yanzu no update available, kun ga yayi marking. To, farko dai bari suna dan yin wani tallika ne a domin wannan application din. To, farko dai, kaga yanzu na riga na updating nashi. Farko dai, kun ga na shiga cikin wannan abubuwan da kuke gani kamar haka. Nan garurruka ne kala kala wanda za ku mutane wanda suke kowane ƙasa za su iya amfani da wannan application din. To, kamar yadda kuke gani a nan wajen, 9 Mobile, Airtel, YY, ga sunan dai sun rubuta mana a nan wajen Airtel 500 MB, Airtel 50 MB, ga sunan dai sun zazzana sun rubuta mana a nan gurin Airtel Opera Mini Bundle. To, ga sunan su Glo, ga su MTN a nan wajen kasa kasa. Idan kana kasa kasa dai za ka kallon in dai garurukan da kake ciki ne, ga sunan a nan gurin, har su Pakistan ba su bari ba, za a iya amfani da wannan application din. To, farko dai, kamar da kuke gani, ni dai yanzu already ni yanzu na juya layi na kuma na MTN wanda ba shi da ba data a ciki. To, farko dai, kamar da kuke gani, yanzu tsaya mu gwada shiga na MTN. Bari mu gwada shiga na MTN kamar da kuke gani. To, yanzu kun ga already a nan gurin sun rubuta mana 50 100 MB, nan kuma 49 MB, nan kuma 50 MB. To, za ku ga da ne a ciki akwai wanda za su ga wani lokaci za su baka, wani lokaci kuma ba za su baka shi a cikin wannan ba. To, tsaya mu gwada na 100 MB nan. To, farko dai yanzu kun ga na riga na yi choosing, yanzu wa MTN 100 MB daily ne ya fito min a cikin wannan application din. To, farko dai zamu danna wannan abu da kuke gani kamar haka. To, kun ga yanzu already yayi connected. To, yanzu wannan already, yanzu dai kuna gani kamar yanzu haka ya nuna mana nan gurin connected, mun riga mun yi connected nashi a nan wajen. To, farko dai sai kai baya kamar haka. To, misali sai an gwada shiga cikin YouTube ina kamar haka, bari ya gama loading. Yawa, yanzu dai already kun ga yanzu kamar haka, yanzu ya riga ya buɗe. To, kamar da kuke gani, gashi nan dai abubuwa suna ta bubbuɗe a hankali, gasu nan. To, yanzu dai gasu nan a nan gurin, gasu nan dai sun riga sun bubbuɗe kamar yadda kuke gani. Za mu gwada shiga cikin wannan. To, kun gani yanzu dai gashi nan already, gashi nan ya riga ya buɗe mana har ana magana a ciki. Kun ga yanzu already yanzu data nan wannan ya hau kyauta free, zaka iya amfani da shi a kowane lokaci ba tare da ka sha wata wahala a cikin wannan naka ba, a cikin wayarka ba. Idan kana da Airtel ko 9 Mobile ko kuma Etisalat ko kuma MTN, duk zaka iya using da su a cikin wayarka. Kaga already zaka iya tashi, wani lokaci MTN suna bada 500 MB a kullum. Already in kana da Airtel guda biyu, zaka iya samun kamar 1 gig Wani lokaci ma in kana da sama za ka iya samun sama da ya kai 5 gig in dai za ka yi using da wannan application nan dai. To, wannan shine ƙarshen bidiyon namu a yau dai. Ku ci gaba da bibiyan channel namu domin sake muku sabbin videos namu. Mun gode,